Tsari na digital economy shi ya sa zuwan ministan abin nan sadarwa, Malam Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, ya gabatar da ƙuduri ma shugaban ƙasa, aka mai da ma'aikatarsa ta koma digital economy. To in Allah ya da, abu na ƙarshe kafin in bar gidan nan, za mu zama digital pyramid da izinin Allah. Don haka mai rauni a gurinku ni shine mai ƙarfi a wajena, har sai na ƙwato masa 'yancinsa in Allah ya yarda. Mai ƙarfi kuma a wajenku, to wallahi shine mai rauni a wajena, har sai na karɓi haƙƙin na ƙasa daga wajensa na ba shi abinsa. Ina fatan za ku taimaka mana wajen cin nasara. Allah ya mana albarka, Allah ya albarka ga gidan rediyon Pyramid, Allah ya albarka ga jihar Kano, ya yi albarka ga Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wata'ala ya wa ɗaya daga cikinmu, wato Malam Abba Bashir. A ko shakka babu, idan Allah ya zaɓe ka akan wani mukami, to ka tabbatar da cewa Allah ya san ka cancanta, kuma kana da wata shakhsiya wadda bai ba wa sauran gama garin mutane ba. Kuma dole ne a tsakaninmu da shi, musamman ma'aikatan da yake jagoranta, a yi aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ba ka dinga kallonsa a matsayin wanda kawai ya zo ya sauke haƙƙinka ba, kai kuma baka tunanin yana da haƙƙi a kanka. Dole ɓangare biyu ne: yana da haƙƙi a kanku, kuna da haƙƙi a kansa, na yanda za ku taimaka masa, ku yi biyayya ga duk irin aikin da aka saka wanda yake based on professional abin nan da sauransu. Shi kuma ku ba shi gudunmawa yadda za a samu a ci gaba, domin ga baki ɗaya gwamnati ta ba ku amanar wannan gida ne daga ku hashi. Saboda haka dole ne sai an taimaki juna. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a madadin dukkanin 'yan jaridun jihar Kano da kuma 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka taru a wannan waje da ma waɗanda ba sa nan. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, muna kuma yi masa fatan alkhairi yadda ya fara a sa'a. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa ya gama lafiya, ya zamanto ana cewa gara da ya ba gara da bai ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mafiya yawa ma'aikata sun san shi, muna da tarihinsa, muna da tarihin yadda ya aiki da irin basirar da yake da ita. To muna fata zai amfani da irin wannan ɗimbin basira da tarin ilimin da Allah ya masa da alaƙarsa da jama'a, ya ga cewar ya ɗaukaka gidan nan, ya kai a ce shi ne kan gaba a gidan rediyon da duk ike jihar Kano, insha Allahu ta'ala. Ina daɗa jaddadawa, mu fa ma'aikata ba mu da abin da ya wuce mai masa biyayya. Biyayyan nan ita ce take jawo duk abin da kaga an samu, duk wata nasara da aka samu. Idan aka ce ɗa uba ya fi son wane, to ba fa wani abu ya fi so ba, halinsa ya fi so, biyayyarsa ce ta sa aka fi son sa. In aka ce malami ya fi son ɗalibi wane, ba wani abu ba ne ya sa aka fi son sa, biyayyarsa ce ta sa aka fi son sa. Ko da yana da ana ganin mai ƙoƙarin, a ƙyale shi, a yi sai da au mai biyayya, domin me? Ita wannan biyayya ita ce za ta kai ga nasara.
Kamar yadda aka faɗa, shi general manager da iyaye za a raka shi ya shiga ofis, kuma sai a yi bankwana, a ci gaba da taya shi kuma da addu'a Allah ya sa ya sauke wannan nauyi da aka ɗora masa. Abu na ƙarshe shine za mu rufe wannan taro da addu'a, wanda zan nemi, ina na ga ina Malam Jalaluddin, Abdullahi Jalaluddin.
Mana Allah, muna roƙonka albarkacin wannan rana mai albarka. Allah sanya albarka a wannan jagoranci da za a yi. Allah ya sa a zauna lafiya. Da wani albarka da yake ciki, Allah kusanto shi da shi. Duk kuma wani shari, Allah ya kawo da shi. Bisirul Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله، ما شاء الله.